Kin gane ku? To ya za kwai sai ne ta kiran wai kin kira ban samu ba, tunanin ki zama zan zuba miki ido ban zo, sai na zo na ganki saboda kai kin san darajar ki kwa iya ta kwandamammiya ta, dole ne sai na zo na ganki. To ya ake ciki, ya labari? Ko ba haka bane ba, sai a ce gamuwa ta yi wahala. Ya ake ciki, bestie?
Kai dai ka bari kawai, kwana biyu zaman gida ne ya kama ni, ba na samun damar fitowa. Amma kaga yanzu tunda na fito, dole yau mu sarara.
Kin gane ba, ki ma san mene ba, mota tana cike tab da kaya na, sai mana kan zuwa club. Na to da size ɗin ki, na sani over size ne, ko ba haka bane ba? Na to da nawa dare yana towa dubu ya kakai a mu tafi club. Daga nan muna wucewa kawai a tafi suki na da asuba in mayar da ke gida, ko ba haka bane ba?
Haka ne, amma fa ka
Ana tashi da asuba in sai ta ke gidan.
Amma fa ka san Daddy ya kusan dawowa.
Saboda za ki faɗa.
Saboda ba na so ya gane ina tsalle-tsalle.
Mu ma mu ba tsalle-tsallen muke ba, daɗin na ya gane kai baban ku dan gargajiya ne, kin gane? Yanzu muna 21 century, karni na 21, ya kamata baban ku ya riƙa ganewa, ko ba? A to sai a to yanzu ran nan ba ji ba inda muka gyare wasa ya bata wasa, ko yanzu baki ma san eh menene ba, tunda baban ku dan bayar da matsala ne. Na san me za a yi. Akwai wani dal da nake hada mai gidan mu, kin gane? Suna haɗawa akawun ɗina raka ta daidai ta biza zan mana. Kin san ina mu je?
Ina da mu je?
Dubai za mu je, Abu Dhabi. Kin san mecece burina da Dubai? Saboda burina, kin gane, Dubai in hau mashin ɗan nan mai shiga rairayi, ko ba haka bane ba? Kin san eh rairayi duniya ce. Ke!
Ai ka san Daddy ne ba zai in ya dawo.
Momi ce take gari. Dallaware. Aka ce ki ware. Yi za ki raina hankali kai? Hello Jagwa, kana ina? Zo mu haɗe da kai.
Yara mai dabba. Lafiya na ga yau kana shan shisha bayan da ka saba shan ta ba, kuma a tunzura ma na ganka. Da dukkan alamu dai akwai wani abu da yake damun ka.
Wani yaro ne ya mun gadanci.
Wani yaro ne shi?
Lissafin ya waɗo na ga su yake shiga harkar bestie tawa na kaɗa makarantarsu. Kwai yarinyan nan ina jajjaka mata lissafi na, kwai sai na ga iya hankalinta ya tafi kansa.
To mai gida, ka ƙyale ni mana jiyan kaɗar da shi. Minti nawa ne, kai ka riga ka sani.
Jagwa, ba aikin ka bane ba, bestie ce, ka gane? Rabu da ni, zan je na ga ɗan yaro ne.
Bestie din ya shiga, mai gida.
Zan shiga in je in ja kama gona.
To ai mai gida, idan kai ka sheka shi kuma bestie kaga ta sanya ne, amma kuma idan ni na je na yi aikin, ai ba wanda zai gane cewa aikin ka ne, ka gane?
Kai da a ce babba ne, na rantse a feɗe su sai ne ba yi kisa zan mabba, feɗe su zan fiɗa iwa yacce ake wa rago.
Ai mai gida, ba wai yaro ba, ko jariri ne aka haife shi, in dai zai shiga tsakaninka da bestie, gunduwa gunduwa zan yi da shi, in kawo ma shi nan ajiye ma shi. In ma ca kai mace naman sa ɗanye a wurin nan za mu cinye shi, kai ka sani mai gida, kuma ba yau aka saba ba, ba wai farin girki ba ne ba.
Da kai ta wajen gomba da su kaga baban mu ya shiga gida.
Ai, ba kansa ba Eh.
Ba matsala. Bara na kammala da yaran za mu shiga yau. Akwai aikin da a yi masu. Kai. Ba ka ji ya nema magana?
Malam, lafiya za ka zo ina zaune ba kai min sallama ba, kawai ka daki ƙafafuwata?
Ba ita ce ta kawo ni ba. Na zo ne maka wonin akan wata yarinya.
Wace ce wata yarinya?
Bestie.
Ai ban san ta ba.
Ba an sanar da kai ita. Idan dai ka saki ko kallon ta ka ƙara yi a makarantar nan taku, abin da ya sa ma ban tsinke maka jijiyoyin jininka ba, saboda ɗan yaro ne kai masu tara gashi. Ka tafi ka tara gashin ka kai ta tajewa. Idan ka sake ka kuma kallon ta, na rantse sai na tsiyaye ma idanuwanka. Bayan na tsiyaye ma sai na bi ka gida, tunda kai ɗan yaro ne na sami iyayenka. Sunana Malam Inkiya Anas mai dabba, ka tafi ka nemo labari a kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, lafiya ina tafiya zaka bangaje ni, baka gani ne?
An bangaje ka ɗin, idan da abin da za ka yi ba sai ka yi ba.
Babu abin da zan yi, amma ka je na baka da Allah.
Kai! Ba kai ne Munir ba?
Eh, ni ne Munir.
Amma yi da fatan ka san wani ɗin da mai gida ya mako?
Mai gida? Waye mai gida? Ai ban san shi ba.
Amma dai ka san wannan ku.
Wai lafiya kuke ta nuna min karafa a cikin makarantar nan iri-iri, mene muku ne wai? Ni ban san me na tsare muku ba. Ko ni kwana na ne da yake neman karewa ne na shigo cikin makarantar nan.
A nan ka bai kare ba, amma idan baka ji wani ɗin da mai gida ya ma ba, kwanan ka ya rabu da karewa. Na gaya ma dama kai nake da ku.
Munir, me yake faruwa na ga wannan yana gaya ma magana?
Wallahi ni ma ban sani ba, kawai ina tafiya sai na ga ya bangaje ni. Kuma ne mun magana yake cewa wai in rama, nake cewa na bar shi da Allah. Wai ki tambaya ta wai ni ne Munir? Wai in ban ji honin din da mai gida ya mun ba, wai zai kashe ni.
Waye ogan kuma?
Wani ne ya faɗi wani suna, wai wani suna ma ya faɗa?
Kai ka san shi ne? Da akwai abin da ya haɗa ku?
Ya ba zan tsoro ba.
Ana nan ana hutawa.
To me yafi raina?
Kina hutawa kina jin daɗi.
To me yafi raina?
Ina son haka.
Wai me yasa kika taho da wuri? Kawai saboda wani sai ki kama hanya ki taho?
Ke ma kin sani na tsani kallo da tsiwa.
Ai ko dai, amma abin da nake so ki fahimta shine kin fa kai, kin isa, kin cancanta. Kowa so yake yi ki kalle shi, musamman ma ki masa murmushi. To idan sun kalle ki ai ba laifi ba ne, ni bana ganin laifin su wallahi, saboda kin isa.
Taɓi jan. Ai kwa duk wanda yake wannan tunanin wallahi ya ɗauko dalaba gan mu.
A'a.
Saboda me?
Taɓi jan. Saboda zuciyata daban take da kowane irin zuciya, ba kowane irin rauranin kalamai zai rinjaye ni ba.
Ni na sani kamar yadda kike ta musamman, zuciyarki ma ta musamman ce. To kin ga mai samunta dole sai na musamman.
Na gode ƙawata, ke kaɗai ce kika gane ainihin Afnan.
Afnan kullum tana cikin nan, dole na san wace ce ita.
To ya kamata dai gobe mu shiga school tare ko?
Gaskiya ya kamata, an ɗan kwana biyu. Eh, da Allah ya ma maganar material ɗin nan, ni na manta tun ranar da muka yi maganar ba mu sake yawa.
Ni na yi tunanin mata manta ne ai.
Zan duba yiwuwan hakan.
Gaskiya kina jin daɗi ƙawata.
Okay, busy.
Na'am.
Ka san me yasa nake yawan baka shawara?
A'a.
Saboda ita rayuwa ba ta da tabbas. Yau idan kai ne, gobe waninka ne. Duk inda ka tsinci kanka, ka gode wa mahaliccinka, domin akwai wanda yake nan kwaɗayin kalar rayuwarka yake, amma kuma bai samu ba.
Haka ne. Idan kika kalli rayuwar wani, ke sai kin zub da hawaye. Tsabar tausayi.
Tabbas wata rana, da ni da kai za mu iya tsintar kanmu a cikin wani matsananciyar rayuwa. Hakan baya nufin Ubangiji baya son mu. Kawai yayi hakan ne domin ya jarabce mu a matsayinmu na musulmai kuma masu imani.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina jin daɗi irin shawarwarin da kike bani. Shi yasa a kodayaushe nake ƙara jin daɗin zama da ke. Zama da ke ba saka alkhairi ne. Ba na nadama haɗuwa da ke.
Jafar mai hana maka baya baka. Jafar Ƙoƙarinka da maƙwazonka, Jafar, ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba.
So kamar yadda muka saba, duk lokacin da muka zo tashi daga makaranta, kafin mu tashi za mu yi wa junanmu gargaɗi, za mu yi wa junanmu ta'aziri, za mu tunasar da juna duba da yadda rayuwa take a halin yanzu. Wajibi ne sai kowa ya wa kansa ƙiyamar laili, sannan kuma sai ka saka hannunka ka zaro ɗan uwanka daga barin shiga halaka ta zahiri ko ta baɗini. Mafiya yawan makarantu na allo ba a fiye koyar da sha'anin ilimin addini yadda za a bauta Allah ba. To amma wasu ana samu, mu ma kuma wannan makaranta ta mu irin ta ce. A yau abin da zan yi jan kunne a kansa shine dangane da kula da haƙƙin mutane. Kada a cikinmu wanda ya yarda ba ta halal ba. Kar a cikinmu wanda ya yarda ya je ya ɗauki kayan wani. Duk mutumin da zai ɗauki kayan wani ba nasa ba, to lokacin da ya ɗauki hannunsa zai ɗora a kan wannan kayan, to a wannan lokacin an zare masa imani. Ta wannan lokacin ya mutu kafiri, komai iya bautarsa. Kada ka yadda ka koma ga Allah da haƙƙin wani a kanka, komai ƙanƙantarsa, komai iya ibadarka. Ba na zaton in ka ɗauki kayan mutane wanda suka kai matsayin ₦500 za ka shiga aljanna. Ba na zato. Domin duk mutumin da ka ɗauki kayansa, ko ka cuce shi, ko ka zalunce shi, ko kai masa ha'inci, ko ka satan ma kayansa, a ina zato a cikin kunan dukkaninku wanda ya san sisi a cikin kunan, in an samu ba zai fi mutum biyu ko uku ba. Sisi wani abu ne da sai ka haɗa guda biyu zai ba da silai ɗaya. Silai ɗaya sai ka haɗa su guda 10 sannan za su ba da ₦1. ₦1 ma yanzu muna da ita. ₦1 sai ka haɗa ta guda 10 sannan za ta zama ₦10 wacce muka sani a yanzu. To wancan sisin da nake magana a kansa, ranar gobe alƙiyama sallar ka 600 za a ɗauka a bayar a maimakon sisi ƙwaya ɗaya. Sallah 600. Yanzu idan ka mutu ka zalunci mutum ₦10, kai mun lissafi sallah dubu nawa za a karɓa. Idan ka mutu ka zalunce shi ko ka cuce shi ko ka saci kayansa ya kai matsayin ₦10,000, sallah nawa za a karɓa? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam in abin da ya fi ciwo yana cewa ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba ana magana tsiya ta duniya, wannan ba tsiya ba ce. Talauci na duniya wannan ba talauci ba ne. Ka yi sati baka ci abinci ba, baka da gidan zama, baka da sutura sa, ba shine talauci ba. Talauci da tsiya da fatara wacce babu irinta shine ka wayi gari ka je ranar alkiyama gobe wasu mutane suna bin ka haƙƙinsu, ka satan musu kayansu, ko ka zalunce su, ko ka ha'ince su, ko kai musu dole ka nuna musu bindiga sun baka, ko ka saci ɗansu ko ɗan uwansu, kai musu dole sun ɗauki kuɗi sun baka. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce haka za a zo ranar alkiyama ko mutum dubu nawa ne ana ɗiban aikinka na alheri da kai in ma kai ana biyan su kamar da na ce za a ba da sallah 600, haka za a dinga biya, haka za a dinga biya, haka za a dinga biya.
Annabi ke gaya mana cewa idan ainihin wato ladan naka ya ƙare aka je ƙarshen sa, to ba ƙyale ka za a yi ba. Sai a zo sai a ce to misalin sallah 600, zunubin wancan mutum da yake binka ₦10 nawa za a lissafa? Maimakon sallar sai a lissafa zunubinsa dubunnan wannan da na yi magana sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunuban wancan dubunnai sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunubin wancan dubunnai sai a ɗora maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce faɗo hafin nar, sai a jefa shi a wuta.
Wa iyaz billah.
Saboda dama mizanin awon aikin guda biyu ne. Wanda mizanin awon aikin sa yi nauyi da kyakkyawan aiki, fa huwa fi ishatar radiya. Wanda kuma ya zama wa man harfat mawazinuhu, wanda ma'aunin aikin sa ya zama yayi sarara babu komai a kansa, to fa ummuhu hawiya, wutar hawiya zai shiga kuma ba a fita. Saboda haka ba ƙaramin haɗari muke a cikinsa ba. Wallahi summa tallahi, kada mu yarda ₦10 wani ta faɗo hannunmu ba tare da san ransa ba. Yi salati 10 ga annabi.
Ai salati 10 ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari wajen
ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Kwarjini bai ɓuya ƙarshen har
Allah ya saka da alkhairi.
Hankali ke kai idanuwa su duba.
Reza, wallahi na matsi na ga dare yayi.
Dole ki ce kin matsu ki ga dare yayi. Saboda ba ke zaki mutu ba ko?
Ban fahimce ki ba, me kike nufi?
Kin fahimce ni sosai. Ya kike abu kamar kina shiƙa ne don farin cikinki?
Haba Reza, za ki ce haka? A duk lokacin da muka yi nasarar kaudo ne azzalumi, ba ƙaramin daɗi nake ji ba a cikin raina.
It's okay, na gane. Amma ya kamata ki fahimci cewar mu ma yanzu haka akwai masu farautar rayuwar mu.
Haba Reza. Mu muke farautan su, ba su suke farautan mu ba wallahi.
Bani da tantama akan hakan, kuma mu ne za mu yi nasara.
Je kawai.
Ta faɗa min cewa gidanta yana bayan makarantar Baba Didi Alƙahira. Ki samu ki maza maza ki je ki ɗauko.
Kash, ai ni da na ga kin jima ma wallahi na ɗauka kin taho mana da sarƙa.
Tsayawan da na yi ina wayon tambayanta a wani unguwa take ne shi yasa.
To bari na yi sauri na je na karɓo mana sarƙa.
Ki samu ki ansa ta, in har fa muka samu sarkan nan ba za mu sake sarka.
Allah ƙawata, bari na yi sauri.
Wallahi kuwa. Shi ke.
Hajiya, Hajiya, Hajiya.
Biyo ni kika yi?
Ya ba zan biyo ki ba, kin tafi mini da sarƙa nan.
Wani irin sarkan ki?
Inda muka tsaya muka sayi sarƙoƙi, jakan namu ai iri ɗaya ne. Zan saka he na saka a jakan ki, da na koma na gani cewa kin tafi mini da sarƙa na.
Wannan jakanki jakana ne.
Hajiya, me yake faruwa ne?
Bawan Allah, supermarket muka je inda ake sayar da sarƙoƙi. Na sayi sarƙa, jakan nan jakan mu da ni da matan nan iri ɗaya ne. Garin zan saka a cikin jakana sai na manta na jefa shi a cikin jakanta. Na koma gida sai na ga cewa sarƙan nan na manta na saka a cikin jakanta, shi yasa na biyo ta.
Hajiya.
Ko dai kin je min sata ne kika jefa min a ciki?
Mu ga jakan, Hajiya.
A duba gashi nan, ga sarƙan nan, gashi nan a ciki.
Me ka hannunki cikin jakana?
Gashi nan a ciki, Gashi nan a ciki, mantuwa ne ai.
Hajiya, na ta ne na wannan.
Ba ni sarƙa na ni kan, ba ni sarƙa na.
To Allah ba ku haƙuri gashi.
Wannan da masifa a kanki zai kare ai.
Allah ba da haƙuri mama, Allah ba ku haƙuri.
Wannan shine abin da ya faru a lokacin ƙuruciyarmu.
Ƙuruciya ta ɗebi ku kun aikata abin da za ku yi da na sani.
Ina jira daga irin matakin da za ka ɗauka a kanmu da ni da matarka.
Jamila, babu aure na a kanki, don haka naki mai sauƙi ne.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Me ya faru kuma?
Ina Hajiya take?
Ta faɗa maka cewa ta koma ɗaya ɓangaren.
Yanzu tana ina?
Gaskiya yanzu ta fita, ta ce idan ka dawo na faɗa maka cewa ta je unguwa.
Laila, dama shi ke da Jamila tsoffin barayi ne masu masharanta?
An zo wajen.
Dama na san irin wannan ranar za ta zo mini, sai dai ban yi tsammanin ta a yanzu ba.
Laila, kun zalunci mutane da dama, kun yi mutane kirki sharri wanda ake musu kallo a matsayin barayi. Ashe ku ne manyan barayi, ban sani ba.
Me kake ƙoƙarin faɗa min? Ko dai ɓacin rai ya sa Jamila ban kaɗo maka wannan sirrin? Ko da kuwa mun kasance ɓarayi masu yi wa wasu sharri, to kana cikin wa'inda suka fi more dukiyar da muka same ta ta hanyar sata.
Ni kuma?
Ko ka manta cewa ni na haɗa maka kayan auren da ka aure ni? Lokacin da talauci ya buge mu, ni da Jamila muka haɗa maka kuɗin da muka ɗora ka a kan tudun na tsira.
Amarsu ta ango. Kuna nan kuna cin amarcin ku.
Ke dai ƙawata bari kawai, abun ba daɗi.
Ban gane ba daɗi ba.
To Jamila, da auren graduate ba aiki ba gara auren lebura ba?
A'a, ba gara wallahi. Shi fa graduate nasibinsa yana da kyau. Ƙaramin dama idan ya samu zaki ga rayuwarsa ta sauya. Amma shi kuma lebura kullum fa yana da yana jiran tsammani.
Da wannan ma dan wannan, amma gaskiya muna shan wahala saboda kuɗina ga baki ɗaya sun ƙare. Albashin da kamfani suke biyan shi bayi da yawa. Duk wata 'yar ƙaramar rigima idan ta taso, ni ne nake ciro kuɗina na yi shi.
Haba Laila, a cikin shekara 2 kin kashe naira miliyan 3?
Magana gaskiya zan faɗa miki abin da na daɗe ina ɓoye miki. Jamilu bayi da kuɗi. Ni na bashi kuɗi miliyan 1.5 ya haɗa kayan aure na ya kama mana haya aka hidiman biki.
Taɓɗijan, lalle ƙawata, kin yi ƙoƙari. Ke da ake cewa namiji ba ɗan goyo ba, shine kika ɗauki zani kika goya shi, ba kya tsoron ya saɓule miki baya?
Gaskiya bana tunanin haka.
To yanzu idan ya miki kishiya fa?
Taɓɗijan. Shi ma ya san halina ai, ba zai ma fara ba.
Shikenan, Allah ya tsare. To yanzu wani taimako kike nema a wajena?
Kin san daman hayar shekara 2 na biya mana. Gashi shekara 2n sun ƙare. An ɗaga mu, gashi ko ba mu da ko sisi.
Amma kuwa kun yi sa'a, shekaran jiyan nan na sayi wani gida. Ba kowa a ciki.
Kai, haba dai don Allah.
Ni yanzu makaranta ta karɓe ni. Ina aji 3, semester na 2. Sannan kuma shaguna na na photocopy a rana suna iya kawo min naira 30,000.
Ai kuwa da na sani ni ma da makarantar na jona kawai muka ci gaba da kasuwanci.
A'a, gwara da kika yi aurenki, ai kowa da ƙaddararsa a rayuwa. Yanzu zan haɗa ki da dillalin da na sayi gida a gurinsa. Sannan kuma zan tura miki naira 500,000 a cikin akaunt ɗinki, sai ku ci gaba da tura rayuwa.
Kai ƙawata, ban san wani irin godiya zan miki ba a rayuwata saboda sadaukarwar da kike min.
Da ke muka tara kuɗin nan fa, kuma da shawaranki muka yi amfani. Yanzu da karuwanci muka shiga, da mutuncinmu ya zube.
Ka ji tarihin kuɗin sata.
To amma ya aka Hajiya bata gane ki ba?
Hajiya ta so gane ni lokacin da na yi ɓarin ciki na na ƙarshe. To yanzu babu wani lamuni da za su yi maka ne zuwa wani ɗan lokaci su kamfani? To kuma kuɗin da yawa fa ko?
Shi shareholder na kamfanin miliyan 10 ya zare daga cikin hannun jarinsa. In ya so bayan wata 6 sai a cire masa sauran miliyan 15 ɗinsa na ciki.
Miliyan 25 fa ka ce?
A'a, ba wai yana nufin miliyan 25 gaba ɗaya ba ne. Ana son daga farko za a bashi naira miliyan 10. In ya so kafin bayan wata 6 sai a cire masa wanda ya rage.
To yanzu idan aka samu miliyan 10n farko, 15 ɗin ƙarshen zai samu?
Ai samun na farkon shine mai wahala. Amma da zarar na zamo shareholder a cikin kamfanin, na shiga rigar alfarma. Duk kamfanin da na nemi bashin kuɗi za su bani.
To me zai hana mu sayar da filinmu?
Fili kuma? Ai lokaci ya riga da ya ƙure mana. Abun da ake buƙata a cikin awa 48. Ai ba zai yiwu ba.
To ba za ka roƙi alfarma su baka ko da sati ɗaya ba ne?
A'a, ba zai yiwu ba. Saboda ga masu hannun jari suna jira su zuba jarinsu. Na tsare su.
To mu tambayi Hajiya mana.
Hajiya kuma, Hajiyan da ko maganin ciwon kai ba ta iya sayawa kanta, ballantana miliyan 10.
Arziki fa sirru ne.
Haka kuma talauci a fili yake ai.
To, me zai hana ka tambayi Jamila?
A'a Laila, sai da ku ke ki je ki tambaye ta, amma ita din ma bana tunanin za a samu wannan kuɗin a wajenta.
Ba matsala, bari yanzu zan je na shirya zan tambaye ta.
Shikenan, Allah ya taimake mu.
Amin. Ganin yadda kike da